الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwa musulmi masu albarka. Ina mai roƙon Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, kamar dai kullum Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau a 27 ga watan Ramadana mai albarka na wannan shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya yi daidai da 20 daidai ga watan 5, watan Mai kenan, na shekarar miladiya 2020. Idan ‘yan uwa ba su manta ba suna bin mu dai, muna nan dai har yanzu a suratu Hudin alaihi salam. Za mu tashi da izinin Allah subhanahu ta'ala a aya ta 114. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Na'am, a aya ta yau umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala ga annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma dukkan al'umman musulmi, domin duk wani umarni ga annabi sallallahu alaihi wa sallam umarni ne ga al'umma tasa, sai dai abunda khususiyya aka nuna an keɓance annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai da shi. Allah ya ce wa aqimis salata. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin cewa ya umurce shi, ya ce fastaqim kama umirta, ka daidaita akan addinin musuluncin nan da bin dokokinsa da ƙa'idodinsa da tabbaka su, kama umirta, ka bi wahayin da Allah ya saukar maka kamar yadda ya umurce ka. Wa man taba ma'aka, da dukkan waɗanda suka tuba daga shirka suka bi ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tataghaw, kada ku yadda ku yi shishigi ko ku keta haddin Allah ko iyakokin Allah ta hanyar saƙo da shirka.
Innahu, lalle shi Allah ɗin nan, bima ta'maluna basir, ga dukkan abin da kuke aikatawa Allah yana kallon ku. Wannan an umurci annabi yayi daidaita kenan. Sai ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku yadda ku karkata zuwa ga ra'ayin azzalimai, kafirai, mushrikai da munafikai, makiya Allah da manzansa. Kada ku yadda ku karkata zuwa ga ra'ayoyinsu da kuma irin tunaninsu. Idan kuka yaka to fatamassakumun naru, wuta za ta shafe ku, wa malakum min dunillahi min auliya, sannan ba ku da waɗansu majibinta al'amuranku da za su ƙwace ku su kare ku daga azabar Allah ɗin koma bayan Allah ɗin. Sun malatun sarun, sannan ba ku da waɗanda za su taimaka muku su ƙwace ku su hana ku shiga wutan nan. Matuƙan kuka kuskura kuka karkata zuwa ga ra'ayin kafirai, kuka bi hudubobinsu da dabarunsu na cewa a haɗa kai, addinai duk ɗaya ne kawai, addinai duk ɗaya ne, a haɗa kai kawai a zauna lafiya, da wannan addinin da wancan duka ɗaya ne, a riƙa yi shigo-shigo, a muku shigo-shigo haka har a raba mutum da aƙidansa da imaninsa. Bayan wannan sai Allah ce wa aqimis salata, ya Muhammadu ka tsai da sallah, tarafayin nahari wa zulafan minan laili. Wato a safe da yamma su ne tarafayin nahar. A taraful awwal shine asuba, sallan asuba da azahar, da su abin sallan azahar da la'asar da abun da suka kunsa, wato bi ma'ana azahar da la'asar, sannan kuma magariba da isha'i, su ne tarafain nahari wa zulafan minan laili, da wani yanki na dare. Innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da munana. Domin tsaye da sallah ɗin nan, annabi Allah ya ce a wata aya ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah da yawan lizimtan sallah da tsaye da sallah akan lokacinta da tsaye da ita akan ilimi da sanin dokokinta da hukunce-hukuncenta da riko da ita da rashin watsi da ita, to suna hana yawan alfasha. Tanha anil fashai, tana hana alfasha. Alfasha ita ce duk abin da yake masu hankali suna kyamansa, ba sa san shi, to shine alfasha. Wal munkari, da munanan ababa na ƙi, sallah tana hana mutum aikata su. To kaga sallah tunda alkhairi ne, lada ne, ayyuka na ƙwarai ne, kaga suna tafiyar da alfasha. Shine innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Idan mutum ya aikata mummunan aiki ko ya saɓi Allah, to yayi gaggawa maza ya aikata aiki mai kyau wanda zai wanke mara kyau ɗin. Idan ya aikata mummuna, ya yi ƙoƙari ya ɗora mai kyau ɗin akan mummunan, sai ya shafe shi, ya narkar da shi, ya tafiyar da shi, ya ɓoye shi. Zalika, irin waɗannan bayanan da umurnan, zikira, abun wa'azantarwa ne, abun wa'azi ne da tunatarwa, lizzakirina, ga masu wa'azantuwa da masu tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wasbir, sannan ka yi haƙuri ya Muhammad, ka yi haƙuri wajen isar da saƙon Allah, ka yi haƙuri wajen takalan da kafirai suke maka, da ɓatancin da suke maka, da kuma cewa kai mahaukaci ne, kai boka ne, kai mawaƙi ne, da irin cutar da kai da suke yi, ka yi haƙuri akan haka ya Muhammad. Ka yi haƙuri kuma akan nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka na wahayi da isar da dokokin Allah da saƙon Allah. Dama Allah ya ce inna sanulqi alaika ƙaulan thaqilan. Lalle ya Muhammad, za mu ɗora maka wato wani saƙo mai nauyin gaske. Saƙon nan baya ɗaukuwa sai da haƙuri, sai an yi haƙuri an jure. Ka yi haƙuri ta ɓangaren bin dokokin Ubangijinka, ka yi haƙuri ɓangaren nauyin da Allah ya ɗora maka da isar da shi, ka yi haƙuri kuma wajen takalan da munafukai da mushrikai da kafirai suke maka, Ka yi haƙuri wajen sauke farillai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Mu ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala innan nasra ma'as sabri, ku saurara da kyau in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wata nasara da ake so a cimma ita to sai an haɗa da haƙuri. Hatta aljannan nan da muke nema sai mun haɗa da haƙuri za mu same ta, domin huffatil jannatu bil makare wa huffatin naru bil shahawat. Wato an zagaye aljanna da ababen da ran baya so ya aikata ne, ran ɗan adam bai son ya aikata su, to su ne matakala da ababen da mutum zai taka ya je aljanna. Ababen da ke kai mutum wuta kuma su ne rai ya fi so, su ne rai ya fi so. Rai yana so ya huta, ya yi sharholiya, ya je ya wala, ya wataya, ya yi abin da ya ga dama, kar a ce mai kaza haram ne. In ya fara samun kuɗi kar a shigo masa a ce ba kyau, ya je ya sha giya, ya yi disco, ya yi rawa, ya je club, ya yi yawo a gari, ya yi zagration, ya yi budurwa, ya yi girlfriend, ya yi abubuwa da ya gasu nan. Bai son maganan sallah, bai son a kira sallah, bai son a tada shi da asuba, bai son ya ba da zakka, ya wahala wajen tara kuɗi, ka ce kawai rana tsaka ya ɗiba ya ba ma waɗansu. To wannan aljannan da muke nema ma wallahi sai an mata haƙuri. Shi ya sa misali yanzu muke ma da azumi a bakinmu. Me yasa yanzu wani bakin shi ya canja ɗanɗanon bakin shi, cikin shi yana murɗawa, yana ƙugi, amma duk da haka an yi haƙuri. Me yasa aka haƙura? Domin a cimma gaci, shine a samu yardan Allah, a samu rahamar Allah ɗin nan. Komai sai an yi haƙuri, komai sai an yi haƙuri. Ɗan adam in ya ce ba zai lizimci haƙuri a rayuwarsa ba, ba za a jarabe shi ya haƙura ba, ba za a taɓa shi ya haƙura ba, ba za a ba shi doka ya bi ba, shi ba zai haƙura ba, to shi karan kanshi a rayuwa ta duniya ma sai ya wahala, ballantana kuma addinin Allah. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku riƙa neman biyan buƙatunku na duniya da na lahira ta hanyar salloli na filfilu. Idan abu ya tasamma mutum na bala'i ko na jarabawa, ya tashi maza ya zabura ya riƙa salloli. Shi yasa muke sallan kusufi idan rana ta kisife, ma mala an ce rana yana zazzaɓi, ko kuma tsakiyar rana a samu kusufi, muke zabura mu je mu yi ta salloli, mu yi roƙon Allah subhanahu wataala, domin innal laila wan nahara ayatani min ayatillah yukhawwifu bihima man yasha. Wato ash-shamsu wal qamaru ayatani min ayatillah yukhawifu Allahu bihima man yasha fala yakhsifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Kisife wanda rana yake da wata, Allah Maɗaukakin sarki yana yi ne don ya tsoratar da bayinsa, ba wai don za a haifi wani ko an haifi wani ba, ko kuma wani ne ya mutu ko wani zai mutu ba ne. Idan irara aitum zalika, manzo Allah ce idan aka ga rana ta kisife, bala'i ne, musiba ne, ku zabura, fafza'u ila salati, ku zabura wajen yin sallah, a yi ta sallah har Allah Ubangiji ya yaye wannan. Akwai salatul haja, sallan biyan buƙata. Idan bala'i ya sauko sallah ake zabura a yi, haka ake yi, ba wai zage-zage ko zargin wannan ko zargin wancan ba. Kullum ana neman biyan buƙata ta hanyar ai sallah, a faɗa wa Allah bukatu. Idan muka rasa ruwan sama, ba abin da ya kai shi bala'i, zabura ake a bayan gari aje a yi sallah, a faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala da izininsa kuma ya saukar da ruwan, bayin Allah su rayu, dabbobi su rayu, shuke-shuke gaba ɗayansu su rayu. Saboda haka wasabri, bayan kuma an roƙi Allah ɗin, sai kuma a yi haƙuri, a zira ido, a ji sakamako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka haƙuri ya kasu kashi uku. Akwai asabru ala awamirillah, ta'atillah, haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a da biyayya. Haƙuri asabru an ma'asiyatillah, yin haƙuri da kamewa daga barin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai asabru alal aqdari, yin haƙuri a bisa ƙaddarorin da Allah ya ƙaddara wa mutum. Wannan su ne haƙuri guda uku. Yi wa Allah ɗa'an sai an yi haƙuri, kame kai daga barin saba wa Allah shi ma sai an yi haƙuri ɗin, sannan a yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora mutum. Shekaran jiya wance wani ƙwaro ya shiga ma ido, tun kana cewa a hure a hure, ka shafa a duba, har aka ce yawa ne fa baya gani kwata-kwata daga shigan Ƙwaro kawai idonsa da ya yi, shi kenan ya makance har abada. Ya za ka yi? Rataye kanka za ka yi? Harbe kanka? Shan fiya-fiya za ka yi? Ko za ka faɗo daga gidan sama? Haka nan mutum a shekaran jiyan nan ƙalau yake da ƙafansa, ɗazu ya yi tafiya Zariya ya yi hatsari, suka ragargaje aka yanke. Ya zai yi? Yau a take ka koma kan keken guragu, a take ka koma abun nan tafiya da sanda, ba ka gani. Ya ka iya da ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala? Ko iyalinka ka dawo su yi gobara da 'ya'yanka duk su ƙone, ya ka iya? Saboda haka shine wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duka haƙuri ake a maida al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna Allah, a yi haƙuri cikin dukkan abin da Allah yake jaraba bayi da su. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautata aiki. Duk yanda ka yi aiki, babban abin da ake so in ka yi aiki, ka yi shi perfectly, da kyau yanda Allah Ubangiji ya umurce ka ka yi shi. In alwala ce haka, in sallah ne haka, duk abin da za a yi ka kyautata shi. In sadaka za ka yi, ka ba wa Allah mafi kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa masu tsoronsa ne. Mutum ya kyautata niyya, ya kyautata aiki, duk abin da za ka ba wa Allah, ka ba wa Allah the best, ka ba wa Allah the best. Ko da sadaka za ka yi na abinci, ka bayar wanda yake the best, don Allah za ka karɓa, don Allah ya karɓa maka. Habila ya ba da abun nan, Ƙabila ya ba da abinci mara kyau wanda yake wanda ba abin nan, Allah bai karɓa masa ba. Habila ya ba da rago mai kyau, Allah ya karɓa masa. Mutum mai kyautata ibada, mai kyautata sadaka, mai kyautata duk abin da yake don Allah, to shine Allah Ubangiji yake karɓawa. Falaula kana min alquruni, Allah ya ce ina ma da a ce kowace alƙarya min qablikum da waɗanda suka gabace ku, ina ma alƙaryun da suka wuce a da, kowace alƙarya an samu ulu baqiyatin, an samu mutanen kirki, an samu malamai, a ce an samu tsayayyun mutane da malamai. Ulu baqiyatin a nan wanda suke kan aƙida da tafarki mai kyau da annabawa suka zo musu da shi. Ina ma da a ce kowace alƙarya cikin alƙaryoyin da suka shuɗe ɗin nan an samu waɗansu group, waɗansu ɓangare na mutane, yanhauna anil fasadi, wanda aikinsu kawai al'amru bil ma'arufi, aikinsu kawai hisba, aikinsu kawai wa'azi, aikinsu kawai faɗakarwa, kwamitin da'awa, kwamitin wa'azi, kwamitin lecture, kullum aikinsu yanhauna anil fasadi fil ardi, su riƙa hana mutane ɓarna a bayan ƙasa. Da a ce an samu haka, an samu haka, Allah ce da ba a halakar da al'umma ba. Domin wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Domin Allah baya halakar da al'umma, wato matukan a cikinsu akwai masu aiki, masu gyara, masu wa'azi. To Allah ce ba a samu irin waɗannan ba illa ƙalilan, sai dai ‘yan kaɗan ne kawai suka amsa, ‘yan kaɗan ne suka amsa. Ba a samu masu umarni da kyakkyawan aiki da yawa ba, ‘yan kaɗan tsiraru aka samu. Mimman anjena minhu, wanda muka tseratar da su daga sharrin kafiran nan. Wattaba allazina zalamu ma utrifu, azzalimai su kuma suka bi irin abun da ya musu daɗi, suka bi sharholiya, suka bi jin daɗin duniya, suka bi hutu, sharholiya, jin daɗi, ba a son a wahala, ba a son jiki ya bugu, suka bi sharholiyansu wa kanu mujrimin, suka zaɓi rayuwar ɓarna da kafirci. Saboda shi kafirci su wajensu babu haram, babu halal, mu'amalansu ba haram, babu halal, komai nasu aiwatarwa suke kawai. To su ba sa son wata ƙa'ida ko wata doka da zo da dabaibaye su. Abinda kafiri yake so, In yana neman kuɗi, ka ce mai kawai ka kau da kai. Ba ruwan shi ka ce mai riba, ba ruwan shi ka ce interest, ba ruwan shi ka ce ya sai da mugu abu, ya kwaɓa mai kyau da mara kyau, ya cuɗanna ya sayar, ka bashi ya tawai mudu, baya so. Duk maɓarnaci bai son ka dabaibaye shi da wata doka ta Allah, ka ce wani me yasa kake aikata kaza, ba kyau fa. Wani har yanzu baka tashi sallah ba, ba kyau fa, gashi rana za ta. Waɗansu ba sa so ka dabaibaye su. To haka mutum yake so ya rayu irin rayuwan kafirai, abin da kafirai suka zaɓan ma kansu kenan. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura, alhalin Ubangijinka bai kasance mai halakar da al'umma ba bi zulmin, bisa zalunci, wa ahluha muslihun, matukan masu akwai masu gyara a ciki, Allah baya halakar da al'umma. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, cikin suratu al-Anfal. Bayan da za Allah ya halakar da al'umma matukan kana cikin su ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana raye a cikin su, Allah ba zai kifar da su ya halakar da su ba. Haka nan ko bayan da za a yi Allah ya halakar da al'umma matukan suna istighfari, suna tuba su bari. Haka nan bayan da za Allah ya halakar da al'umma gaba ɗayan ta kifar da ita, while akwai malamai masu gyara, akwai masu gyara, masu yawan mutane wa'azi, masu yawan mutane gargaɗi. Idan akwai waɗannan a cikin mutane, Allah subhanahu ta'ala baya halakar da al'umman gaba ɗaya, baya halakar da su. Saboda haka almuslihuna masu gyara garkuwa ne ga al'umma, malamai garkuwa ne ga al'umma, su ne masu kwana akan iyakoki na musulunci su ga wace bidi'a ce za ta shigo wa musulunci. Su ne masu kwana a iyakoki na musulunci, suna tsaron musuluncin da aƙida, su ga wace ta ina shirka za ta ɓullo wa al'umma ta shige su, su yaƙe ta. Haka malamai suke. Allah ban yarda da su. Saboda haka malamai su ne garkuwa na al'umma, cikin garkuwa na al'umma su gyara wanda ba sa bin ɓarna. Yawanci ana cin albarkacin masu gyara da masu wa'azi da masu faɗakar da al'umma. Haka ake zama. Kullum sai ka ji wa'azi, kullum sai ka ji huɗuba, kullum sai ka ji karatu, kullum sai ka ji hadisi, kullum sai ka ji wannan, ka ji wancan, in dai kana cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya daraja al'umma ya fifita ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Lan yadurrukum illa adhan wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku al'umman Muhammadu ku ne fiyayyun al'umma da Allah ya fifita su sama da dukkan al'umma. Me yasa? Ta'muruna bil ma'rufi, kuna gyara, kuna umurni da ayi gyara, kuna umurni da ayi mai kyau. Wa tanhauna anil munkari, kuna hana barna. Yau a shirya lecture akan shan wiwi haramun ne, gobe a shirya lecture akan liwaɗi haramun ne, jibi a shirya lecture akan hukuncin cin riba, gata a shirya lecture akan girmama iyaye, a shirya lecture akan haramcin bokanci da ɗaura guraye da layu, a shirya lecture falalan girmama maraya da kula da marayu. Shine Allah ce walau amana Ahlul kitabi, da Yahuda da Kiristoci sun yi imani irin naku ku musulmi, su ma suna hana mummunan aiki, suna umarni da kyakkyawan aiki, lakana khairan lahum, da haka ya zamanto musu alkhairi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki waɗancan Banu Isra'il da suka rasa masu gyara, masu umarni da kyakkyawan aiki, Allah ya tsine musu albarka a harshen annaba guda biyu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yasna'un. Allah an ci wato lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci waɗanda suka kafirta daga Banu Isra'il ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, ta hanyar annaba guda biyu. Annabi Dawuda da ya zo ya ga irin barnansu da ta'asansu da rashin gyara da rashin kwaban mutane, sai ya ce musu Allah tsine muku albarka. Annabi Isa ma da ya zo ya ga irin barnan da suke ci kuka, Allah tsine muku albarka. Zalika bima asaw. Me dalilin tsinon? Yawan sabo da suke wa kanu ya atadun, da ta'addanci da keta iyakokin Allah. Da bayan wannan kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, Ba sa hana wani barna da ake aikatawa ba. Yahuda in yaga kana barna ma, wallahi taimaka maka zai yayi financing ɗinka, ya taimaka maka, ya gina maka waje, ya baka kuɗi. Dan ba Yahude yaga kuna da sha'awar sana'ar maɗigo, wallahi ya ƙarfafa ƙungiya ‘yan maɗigo, ya yi financing ɗinsu. Haka ‘yan liwaɗi ya ƙarfafa su, amma ba zai taɓa ƙarfafa mutumin da zai raya addinin musulunci ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce Allah wadaran abin da suke aikatawa. Saboda haka al'umma matuƙan akwai masu gyara a cikinsu, akwai masu kwaɓa, akwai masu wa'azi, to insha Allahu al'umman nan akwai alkhairi tare da ita, Allah baya halakar da su gaba ɗayansu. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama ya Muhammadu, laja'alan nasa ummatan wahidatan, da ya halicci mutane gaba ɗaya mutanen duniya na akan aƙida guda ɗaya ta musulunci. Da babu kafiri, da babu munafiki, da babu mushriki, duk inda ka je musulmi ne. Da Allah ga dama ya halicci al'umman nan haka. Gaba ɗaya al'umma masu son Allah da kaɗaita Allah da tauhidi, gaba ɗaya al'umman masu bin sunnan manzan Allah ko bidi'a ba su yi, gaba ɗaya al'umman da masu imani ne da alƙur'ani, masu karanta shi su yi aiki da shi sau da ƙafa. Gaba ɗaya da Allah ya ga dama sai al'umman haka. Allah ce amma wala yazaluna mukhtalifina, al'umma ba za su gushe ba a rayuwansu tun farkon duniya har ƙarshen duniya, mukhtalifina, suna masu saba wa juna, ga mumunai ga kafirai. Rayuwar mumini tana saba ma rayuwar kafiri, rayuwar kafiri tana saba rayuwar mumini, ɗabi'un mumini sun saba ma ɗabi'un kafiri, ɗabi'un kafiri ma sun saba wa ɗabi'un mumini, aƙidan mumini ya saba ma aƙidan kafiri, aƙidan kafiri ma ya saba wa aƙidan mumini, da tafarkin rayuwarsu da komai nasu. Wala ya zaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba kan wannan saɓanin har ranan tashin alkiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Allah madaukakin sarki ya ce amma yatasaalun, akan menene kafirai suke ta tambaya ne? Ai anin naba'il azim, game da labarin nan mai girma da ya zo musu da wahayin alkur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Yayin da annabi sallallahu alaihi ya zo musu da wahayin alkur'ani nan, da kansu ɗaya ne wajen bautawa gumaka, kansu a haɗe wajen shirka, kansu a haɗe wajen zaman lafiya, duka kansu a haɗe, kansu a haɗe komai wajen bauta da menene. Amma zarar alkur'ani na fitowa, sai Allah ya ce alladhi hum fihi mukhtalifun, sai suka saba game da ƙur'anin nan, waɗansu suna imani da shi, waɗansu suka kafurce masa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayani a cikin suratu Maryam, ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayyan. Ay dhalika Isa ibn Maryam qawla alladhi fihi yamtarun. Lokacin da annabi Isa yayi magana yana tsumman goyo, innani ana Allahu la ilaha, ya ce annabi Isa lokacin da ya yi magana a cikin tsumman goyo, ya ce in qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan haythu ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Yace dhalika Isa ibn Maryama qawla alladhi fihi yamtarun. Da suka ya isar musu da saƙon Allah, suka ce sai suka saba, suka saba. Wani suka ce ai ɗa ne na Allah kawai, ɗa ne na Allah kawai. Duk lokacin da annabi ya zo, lokacin ne suke bijirewa, sai ka samu mutane sun saba. Kanan nasu ummatan wahidatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fi wa ma ikhtalafa fi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da'iman to kafurci da imani kullun suna nan suna saba juna har a mutu. Shi yasa gidajen aljanna, gidajen alahiran biyu ne dama.
Dole a samu two parties to a nan duniya, masu shiga aljanna da masu shiga wuta. Dole a riƙa menene? Dole a riƙa abin nan fafatawa. Masu gaskiya suna so su tabbatar da gaskiya a doron ƙasa a bauta Allah. Masu ɓarna suna so su tabbatar da ɓarna ta rinjayi gaskiya. Haka za a riƙa kokowa ɗin. Na ake gane imanin musulmi, imani wanda ya imani da Allah, nan ake ganewa. Amma a saba wa Allah, ka haɗa kai ka ce kana imani, a saba, a haɗa kai da kai a saba wa Allah, a haɗa kai da kai a shagiya, a haɗa kai da kai a yi liwaɗi, a haɗa kai da kai a yi zina, a haɗa kai da kai a yi abu nan, ta ya za a yi kuma ka ce wai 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 kai mumini ne, kai musulmi ne? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki ce wala yazaluna mukhtalifina, al'umma ba za su gushe ba suna masu saɓa wa juna tsakanin masu ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da masu ƙoƙarin tabbatar da ɓarna, illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya musu rahama, su ne kawai ba sa saɓani, su ne mumunai. Muminin gaske, mumunan gaske ba sa saɓani, kansu a haɗe yake akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kansu a haɗe yake, ba za ka taɓa samu suna saɓani ba. Saboda me? Saboda Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu sun ɗinke su, sun ɗaure su waje ɗaya, sun zamanto musu tsintsiya maɗaurinki guda. Waɗannan igiyoyin da su mumunai aka haɗa su, aka ɗaure su da su, littafin Allah da sunnan manzon Allah. To su ne waɗanda Allah ya rahama a gare su. Waɗanda Allah ya rahama a gare su ba sa taɓa saɓani, ba sa taɓa saɓani. Kafirai kuma su ne masu saɓani a nan duniya, su yi ta saɓani, gobe kiyama ma su yi ta saɓani, suna ta faɗa, suna ta zagin juna, suna tsitsine wa juna. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Wato duk wanda suka so juna akan ƙarya, akan ɓata, to babu shakka a gobe kiyama sai sun zo ba'duhum li ba'din aduwwun, shashin su yana gaba da shashi, illa almuttaqin, sai dai masu tsoron Allah ne subhanahu ta'ala kawai su ne kake gani suke kaunan juna, saboda wane ya taimaki wannan akan da'a, wannan yayi ta'awuni alal birri wat taqwa, wannan kai malam na gode maka, ai wallahi nasihan da ka mana shi ya amfani ni, kaga yanzu har mun shiga aljanna, ai tunda na ji kai bayanin falalan sallan waluhan nan bana wasa da ita, ai tunda na ji kai falalan karanta alqur'ani bana wasa da shi, ka Allah ma albarka, ka taimake ni, a ba komai. Sai kaga mumunai suna son juna, suna kaunan juna, saboda shashin su sun taimaka ma shashi waje menene, wajen samun nasarar shiga aljanna. Amma kafirai zaka ga suna tsine wa juna, Allah tsine ma albarka, da ban biye, da yanzu ban biye maka ba da ina cikin aljanna, gashi na biye maka, ka ɓadda ni, ka ruɗe ni, ka yi kaza, Allah tsine maka, ce Allah tsine maka kai ma. Za a yi ta tsine wa juna. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Walidhalika khalaqahum, Allah ce haka Allah ya halicci mutane don su yi saɓani, wannan is natural. Akwai inda saɓani yake halal, akwai inda saɓani marahama ne. Yanzu da an bar mutum da tunanin shi kawai sai a ce wannan masallaci yanzu a ɗora kawai wani gini a sama, kar a sa pillars. In aka bar shi da tunanin shi kawai ba wanda suke saba wa ra'ayinsa, nan kuma ya samu ɓarna. Yanzu idan aka kawo wanda suka yi ginin masallaci nan ko suka yi mota, sai ka samu akwai mutane masu opinions, ra'ayi daban-daban, shi yasa motan ta yi kyau. Da za a bar mutum da tunanin shi, wani tunani ne na halaka kawai zai ɗauko, sai wani ya opposing ɗin shi. Wani sa'in saɓawar rahama ne, saɓawar rahama ne. Allah Ubangiji ya rufa mana. Wa tammar kalimatu rabbika, kalman Ubangiji ta rigaya, alkawarin Allah ya rigaya, Allah ya riga ya yi alkawari, ya kaddara, ya zartar da cewa me la'amla anna jahannama, sai na cika wutan jahannama tab minal jinnati da aljanu wannasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya. Jahannama sai ta cika da mutane da aljanu, sai ta cika da mutane da aljanu. Ta ne wani ce, ah to ai aljani an yi shi da wuta ne. Wani zai iya faɗan haka, ai aljani an yi shi da wuta ne, to me yasa kuma za a azabtar da shi da wuta? Anya har ya ji zafin wutan? Zai ji zafin wutan, zai ji zafin wutan, tunda Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne. Ai kaga misali, a ita wutar Da za a yi musu azaba da ita, ai ta jahannama ne, ta fita wanda aka halicce su da ita, ta fi wutan nan duniya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana da iko ya azabtar da mutum. Ba wutan ba ne ita ce kaɗai, ita ce kanta mai tasiri. Na izinin Allah ne subhanahu ta'ala. Wuta ta ƙona wuta, wannan ba wani abu ba ne, ba abun mamaki ba ne. To saboda haka me yasa Allah zai cika jahannama da aljanu da mutane? Saboda wato wannan yana nuna annabin Allah subhanahu, annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga insu wal jinnu ne, zuwa ga mutane da aljanu ne gaba ɗaya. Duka suna shiga wuta kuma suna shiga aljanna idan suka abin nan gaba ɗaya. Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati fataqulu hal min mazid. Akwai ranar da za mu tambayi wutan jahannama, kin cika ne? Ita ce ya Allah, har yanzu akwai ƙari ne? A yi ta zubawa, a yi ta zubawa, a yi ta zuba. Jahannama ta ce har yanzu akwai ƙari ne ya Allah? A yi ta zubawa. Sai Allah ya sa kafan shi ya take cikin jahannaman, ta ɗame, ta ɗame, ta tsuke, sai ta faro ne kat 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 kamar za ta dare ma malam. Tukuna Allah ya cire kafan shi, sai ka ga jahannaman ta ƙoshi gaba ɗaya ta tsuke. Kamar kai ne ka sa abu a buhu ka danne, ka danne, ka sa kafa ka take ka danna, za ka ga buhun ai kusan zai dare. Musamman ka je gun masu ɗaura akwatuna a haji da makamantansu, to za ka gane, sai ka ga akwati ma malam idan aka sa kafa aka taka aka ɗame, kana sai ka ga kayan da akwatin ba zai ɗauka, kana shakka ba zai ɗauki waɗannan kayan ba. Amma aka ɗura su akwati, aka sa kafa aka take, aka take, ka ga zip kawai ya kullu. Amma za ka ga fata haka kamar za ta fashe ta dare. Wani sa'i har zip ma ka ga ya fara tsagewa. To akwai ranar da Allah zai cika wutan jahannaman nan da mutane gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare al'umman musulmi. Na'am.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce wa kullan, wato ya Muhammadu, na qussu alaika kullan min anba'ir rusul. Haka muke kissanta maka dukkan kissoshin annabawa da al'ummominsu. Haka muke kissanta maka. Mu ɗauko maka wannan annabin, mu kissanta maka kissarsa da kissan jama'ar da aka aiko shi zuwa gare su, da yadda ya ta fafatawa da su, ya yi ta gwagwarmaya da su, ya yi ta kai ruwa rana da su, aka riƙa kafsawa, daga ƙarshe aka halaka. Aka maka nau'in waɗansu mutane, su kuma ‘yan liwaɗi ne sana'ansu, a buga maka ƙissarsu su ma yadda aka yi gwagwagwa da su, daga ƙarshe aka kifar da su. A sake nau'anta maka waɗansu ƙissan mutane, su kuma aikinsu tawaye mudu ne, a buga a buga su ma ga yadda aka buga da su har aka ƙare. A sake nau'anta maka ƙissan waɗansu saboda girman jikinsu, irin Adawa da Samudawa, gashi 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 gashi, a yi ta ƙissanta maka. Duk waɗannan ƙissoshin da muke ka maka ya Muhammad, na annabi kaza da mutanensa, annabi kaza da mutanensa, duk muna yin shi ne ma nuthabbitu bihi fu'adaka, domin mu riƙa sanyaya zuciyanka, domin mu ƙara ƙarfafan zuciyanka cewa lalle Kai ma ashe dole za ka yi facing challenges a rayuwanka. Idan ka ji Annabi Nuhu ga yanda ya da mutanensa, ka ji ga Annabi Hudu, ka ji ga Annabi Shu'aib, ka ji ga Annabi Lut, ka ji ga Annabi Musa yanda ya ta kafsawa da Fir'auna, ka ji ga Annabi Isa yanda ya ta bugawa, to kai da ka zo last ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da muka baka kissoshin annabawan da suka gabata, to wannan zai ƙara sanya maka natsuwa, zai ƙara tabbatar da zuciyanka ka kafu akan daidai na cewa eh lallai ashe shi saƙon Allah da wahayin Allah ba kai kaɗai ba ne farau, ba kai kaɗai ba ne ashe kake shan challenges. Waɗansu magabatanka sun gamu da irin wannan wato ta'annuti irin na kafirai, sun gamu da ta'annuti irin na kafirai, sun gamu da tsangwama irin na kafirai, sun gamu da irin mu'amala ta kafirci irin ta kafirai. So muna kawo maka waɗannan kisoshi ya Muhammad domin mu ƙara ƙarfafa zuciyarka, mu ƙara maka ƙarfin gwiwa, mu ƙara maka cewa lallai fa dole kai ma ka yi fuskanci ƙalubale, ka yi facing challenges. Waja'aka fi hadhihi alhaq, kuma duk abin da muka kawo maka a cikin Alkur'anin nan na ƙissoshin annabawan nan da manzanninsu, ai annabawan nan da al'ummominsu, to wato kissa ce ta haƙ, ta gaske, ba tatsuniyan gizo da ƙoƙi da ake ƙirƙira ba, ma kana hadisan yuftara, ba asatirul awwalina ba ne. Yanzu idan mutum ya kaga ya ƙirƙira wani littafi na soyayya, wani littafi na abun nan novel, ya ƙirƙiro wani labari da bai faru ba, irin su Magana Jari, irin su abin nan, kaga waɗansu abubuwa ba su faru ba. To ƙur'anin nan duk kissan annabin da muka baka da abin da ya faru da shi da mutanensa da yanda aka halakar da su aka tseratar da shi wannan annabin da wanda suka yi imani da shi, kissoshi ne na gaskiya in ji Allah. Babu wani fabrication, babu wani kirkira ko kuma ƙarya a ciki. Sannan a cikin kissoshin wa mau'izatun, akwai wa'azi kuma, akwai wa'azi. Zai wa'azin da yake cikin kisoshin nan zai nuna maka jagoranci, yadda zaka jagoranci mutanenka, zai nuna maka yadda rayuwa take, zai nuna maka yadda butulci na kafirai yake, zai nuna maka abubuwa daban-daban daban. Sannan wa zikra, har ila yau abin da muka kawo shi cikin Alkur'anin nan na ayoyi da kisoshin annabawa da mutanensu, shi ma zai zamanto wa'azi lil mu'minin, ga mumunai, su ma za su azantu. Daga ƙarshe wa kullin ladhina la yu'minun, ya Muhammad, daga ƙarshe dai yanzu kawai ka faɗa ma waɗanda ba sa imanin nan da Allah, wanda suka zaɓi rayuwar kafurci, ka ce masu i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aikin da ya muku. Tunda kun ƙi amsan musulunci nan, ku je ku yi aiki da ya muku, abin da kuka zaɓan makanku na ɓarna da shirka da kafurci, tunda kun ƙi amsa kiran Allah, ku je ku yi abin da ya muku. Inni amilun, ni ma zan yi abin da ya mun daidai. Lakum dinukum waliya din kenan. Sannan wantaziru, ku ɗan saurara zuwa wurin ɗan lokaci kaɗan, mu ga wane ne za a ga ƙarshen shi, wane ne azaba za ta halaka shi. Inna muntazirun, mu ma muna nan muna sa ido, mu da ku mu sa ido mu saurara mu gani al'amarin akan wa zai ƙare. Walillahi ghaibus samawati, daga ƙarshe dai Allah shine masanin abin da ke ɓoye a cikin sammai wal ardi da ƙasai. Kowa ya je aiki, amma abin da duk mutum ya yi Allah yana sane da shi, ba abin da zai ɓuyan ma Allah a cikin sammai da ƙasai. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, duk abin da mutum yayi kuma na alkhairi ko na sharri, na da'a ko na shirka, duka ga Allah ake mai da shi, ai ta Allah ake komar da shi. Saboda haka ya Muhammad, ka fita harkan kafiran nan sun da sun ki, fa'abudhu, ka bauta wa Allah ya kai musulmi, ka riƙe Allahnka, wa tawakkal alaihi, ka dogara da shi.
Wataƙila don addininka a riƙa tsangwamanka, a ce an kore ka don addininka, an kore ka nan don kai ahli sunna ne, an yi terminating aikinka don an ga sunanka musulmi ne, kafiri ya cire sunanka, an samu kun yi apply ɗin abu, an ga sunanka don Ibrahim, don Muhammad, don Aliyu, aka cire sunanka. Allah ya ce kada ka damu, fa abudhu, ka bauta wa Allah, wa tawakkal alaika, dogara ga Allah ɗin kawai. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, Ubangijinka wato ba gafalalle ba ne, ba mai mantuwa ba ne, ba rafkananne ba ne ga dukkan abin da mutane suke aikatawa. Allah yana sane da shi, yana rekodin nashi, kuma zai ba da labarin shi a gobe kiyama. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, komai na mutum mun kididdige shi, mun ajiye shi. Wannan dai shine ƙarshen suratu Hud. Da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka, ya mana muwafaka, ya samu dace. To da izinin Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda aka saba, za mu koma ɓangaren tambayoyi. A tambayoyinmu na yau ga su kamar haka. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, malam, dan Allah ina son a taimake ni da addu'a, ina da yarinya budurwa, Allah ya bata mijin aure na gari. Allahumma amin. Allah Ubangiji ya bata na gari. Ku riƙa maimaita su la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A riƙa nafilfilun dare ana faɗa wa Allah, a riƙa azumi duka ana tawassuli da waɗannan, kuma a roƙi Allah ya bata abun nan miji na ƙwarai na gari. Kada a yi gaggawa yadda waɗansu iyaye suke yi, su hura ma yarinya wuta a gida, su ce ke banza, har yanzu ƙannanki sun fidda na aure, ƙanwarki ta yi aure yau ‘ya'yanta biyu, ga ƙawanki can ta yi, ke kina gani wallahi wallahi cikin sati 2 ko ki fidda miji ko ki san yadda muka yi da ke. Su azazzala yarinya da makamantansu. Arziki, yanda arzikin mutum ƙani yana iya rigaya ya arziki, haka nan ma aure arziki ne. Ƙanwa tana iya samu ta baryarta, tana iya samu, a yi haƙuri. Yanda ya ita aka fara haihuwa, ƙanwa tana iya rasuwa ta barya. Ba dole ba ne wanda ya zo first ya zamanto shine zai riƙa zuwa na farko a dukkan komai, ba haka ba ne. A riƙa dai addu'a, ana mai da al'amura zuwa ga Allah, kuma ana kyakkyawan zaɓi. Tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin zub da ciki a ɗan kwana 40? Me dalilin zub da shi ɗin? Me dalilin zub da shi ɗin? Idan ba da shawarar likita ba ne, likita ne ya auna cikin ya ga hatsarin cikin ga ita uwar, cewa cikin in an bar shi hatsari ne ga uwar, za ta mutu. To, ya ce a cire ko kuma ya cire, to haramun ne a cire ciki. Saboda haka, haka siddan ba gaira ba dalili a cire, wannan bai dace ba. Saboda haka abin da ya shafi lafiya da kiwon lafiya da cire ciki ko kuma abin nan, a riƙa zuwa ana tambayar likita ɓangaren shi ne. Abin da likita ya ce bai dace a yi shi ba, mu ma hemu ce a musulunci haramun ne. Abin da likita ya ce a hatsari ne ga matan, idan aka bar cikin nan zai halaka uwar mai cikin, to mu ma nan hemu ce cire shi halal ne. Sai likita ya fara ba da nashi fatawa na alherin abun ko sharrinsa, mu ma sai mu ba da namu. Saboda haka ba a faɗi dalilin cire ɗan ba, ba a faɗi dalilin zubar da shi ɗin ba. Saboda haka ni zan iya cewa bai dace a zubar ba matukan babu wata lalura. Tambaya ta uku tana ce, assalamu alaikum malam, idan mace ta rasu ana bin ta azumi, wa ya kamata ya rama mata? Magadanta mana, magadanta. Mijinta zai iya rama mata, ‘ya'yanta za su iya rama mata. Idan babu miji babu ‘ya'ya, ƙannanta da ‘yan uwanta. Idan babu, iyayenta za su rama mata. Yanda in ta mutu ana binta bashi, suwa za su rama mata, suwa za su biya mata bashi? ‘Yan uwanta, magadanta. To fa dainullahi a haqqu an yuqda, bashin Allah shi fi cancanta a biya. Nan shine. Tambaya ta huɗu tana ce, assalamu alaikum, babana ya rasu shekaru 20 da suka wuce, Allah Ubangiji ya ji kanshi ya gafarta masa, kyautata makwancinsa, haskaka mata.
Sai mamata ta ƙi yarda a raba gado, ta ce wai ta cinye a matsayinta ta uwa. Ya hukuncin haka? A ta ci wuta balbal, ta ci wuta balbal, ta ci wuta balbal. Wannan wace irin mama ne haka? Wanda irin wanda ta jahilci musulunci ne haka? Tana karatu ko wannan maman tana zuwa islamiyya, ta san abin da ta ci? Allah ya raba abu ta ce ita ta ci a matsayinta na uwa? Don ita uwa an ce a girmama ta, shi kenan matsayin nata ya kai ta yi ma Allah katsalandan kuma a cikin harkokin Allah don an ce a girmama ki baba? Allah da ya ce a girmama ki, shi ne ke kuma za ki ci a keta huruminsa? To idan magada ba su yafe miki ba za ki biya. Allah Maɗaukakin sarki yana ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran. Lallai waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, to su san lallai suna cika cikinsu da wutan jahannama. Sannan abu na biyu, ke da kika girma kika manyanta, kina ta cin arzikin tun mijinki yana da rai, yanzu kuma ga ƙananan yara an bari wanda yanzu wani ɗan shekara 2 ne ana sa rai zai shekara 60 nan gaba, ke kina wajen shekara 50 kin ki ce ki cinye ma yara wanda za su taso gobe, ki cinye musu. Wannan wani irin fawa da matsayi ne kika ba kanki kawai. Subhanallah. To ayi hattara baba, a riƙa zuwa islamiyya dan Allah, kuma a daina wannan tsaurin kan da nuna jiji da kai, bai da kyau ga hukunce hukuncen Allah da dokokin Allah. Allah rufa asiri. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya fitar da kanshi, ai ya fifita kanshi akan iyayen shi? To ban san fifita kai akan iyayen ba. Misali in kana abinci suka kai musu tuwo kai ka ci shinkafa? Ko in kai abinci kai ka ci hadda nama su baka abin nan. Ta taƙaice dai iyaye fa abun girmamawa ne, abun darajawa ne. Su suka kawo ka wannan duniyar, kuma iyaye ana kyautata musu, ana girmama su, ana musu biyayya, ko da su ba su maka lokacin da kake yaro ba. Mu ɗauka iyayenka sun dake ka kana yaro, sun kore ka, bar mana gida, baba ya ce ka tattara ka bar mai gida, ya daddake ka ya kore ka, ka je wani can ya riƙe ka wani gari, ka girma kuma Allah ya sa ka zama to hamshakin mai kuɗi. Dole ya ka da ka ɗau iyayenka ka kula da su, ba za ka ci ah sai yanzu ne da suka ga na yi kuɗi, su shi baba bai manta abun da ya mun ba ne, bai manta abun da ya mun ba, ba ya jefar da ni ba ya mance da ni, eh sai yanzu ne zai taso ya ce in masa in saya masa gida, an ƙi saya ɗin. Iyaye ba a musu haka. Iyaye ba wai sai sun maka ka musu ba ne, a'a, yi musu wajibi ne yadda Allah ya wajabta maka sallah, ko ka yi ta ko ka shiga wuta kawai. Wannan shine. Wannan shine. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. A tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, mutum ne yana cikin alwala sai a ya shaƙa ruwa cikin hanci sai ya wuce, yaya hukuncin azuminsa? To azuminsa dai yana nan tunda bai sheƙi ruwan ya wuce hancin shi da niyya ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mai alwala lokacin da yake alwala, ya ce wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Mutum idan ya zo kurkuren baki da sheƙa ruwa, ya yi su sosai, ya sheƙi ruwa sosai idan ya zo alwala, sai dai in yana azumi. Annabi ya ce idan kana azumi ka riƙa sassauto da sheƙa ruwan, kar ka ja shi sosai. To a riƙa hattara idan aka zo alwala, a riƙa sheƙa ruwan ne sama-sama saboda kada ya wuce. Kuma haka na ma idan aka zo kurkuren baki, shi ma a riƙa yi kaɗan-kaɗan, a kaɗa ruwan a baki ba da yawa ba yadda shi ma zai wuce. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta gaba tana ce assalamu alaikum malam, don Allah malam amun ƙarin bayani saboda bayan an sha ruwa sai na ga jini, menene matsayin azumi na? Tunda bayan an sha ruwa ne kika ga jinin, kika lura, okay, kika ga jinin a jikinki na al'ada, ba wai jinin lokacin ya fito ba, wannan azumin abin da ya fi kawai kirama shi, kirama shi. Tunda jinin kin ga yayi staining ne, kuma kin ga da safe babu jinin, Sai da aka sha ruwa kika gani, duk yadda aka ya zubo ne da rana. Mafi ala a rama wannan azumi. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya insha Allahu, yana baran addu'o'i ne kamar yadda mu ma muke bara daga gare ku. Ku samu mu samu, ku samu a addu'o'in, mu ma mu sa ku. Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗaya, ya mana albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.